Suna Duniyar Zamani TV. A yau za mu nuna muku wani abin al'ajabi da ake yi da wayar Android wanda iPhone ba ta yi. To insha Allah 'yan uwa, kun biyo mu a cikin wannan shirin har ƙarshe, za ku fuskanci duk wani abu da za ka yi da kuma yadda ake wannan abu na al'ajabi ta hanyar cika wayarka da caji, ko da ace ko baka da cajin, za ka yi cajin ka ya cika nan take. To amma kafin mu je ga bidiyon kai tsaye, muna roƙon ku don Allah ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana liking, ku yi mana share. Mu je ga bidiyon kai tsaye. Yanzu abin da za ka yi da fari, za ka nemi ina setting na wayarka yake. Yawwa, kamar haka kun gani, ga nawa setting. Idan ka shiga, za ka nemi inda ina my phone. Amma ga waɗanda suke da wani kalar waya wanda ba irin wannan ba, za ka ga inda aka rubuta about phone, sai ka nemi a ina about phone yake. Amma waɗanda suke da irin wannan, ga my phone nan a farko, shine option na farko, za ka shiga my phone. Daga nan za ka nemi ina build number yake. Idan ka taɓa build number, za ka yi clicking a kansa. To ni da yake kun san da yake ni na yi, ana da buƙatar ka sauke wani option ne, developer option, akan wayarka. To ga wayar da bai sauke ba, za ka zo ka yi clicking akan build number. To ni da yake na yi, za ku ga sun ce no need, ba buƙatar, you are already a developer. A yanzu haka ni ina kamar a mataki ko kuma na sauke wannan option na developer. To waɗanda ba su yi ba, da sun zo sun yi clicking a kai, zai nuna musu su sa password na wayarsu ko pattern ko pin ko password wanda yake akan wayarsu. Da sun sa, za su mai da shi tsarin developer a wayarsu. To daga nan za ka yi back, ka nemi ina system na wayarka yake. Za ka yi ƙasa ta yadda za ka nemo system kamar haka, ga shi nan, shine ma a can ƙarshe. Za ka taɓa system. Idan ka zo, za ka ga developer option ya fito. Da ka taɓa developer option, zai nuna ma option option da yawa. Za ka ga duk gashi nan da duk dai gashi nan za ka gani. Za mu yi magana akan abu ne guda ɗaya wanda idan ba shi ba, kar ka sake ka shiga wani guri wanda ba ake buƙatar da ka shiga ba. To inda za ka nema a nan, za ka yi scrolling ƙasa, ka yo ƙasa, za ka ga system UI demo mode. Ga shi nan, shine a nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, zai nuna ma enable demo mode. Za ka taɓa ka yi buɗe shi, kun gan shi a rufe yake. To kana taɓa, kun ga wayata tana da percentage 25 yanzu haka. To sai ka yi show demo mode. Kana taɓa shi, za ta koma percentage 100. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, kuma za ka fito ka yi duk abin da kake so a waje. Duk gashi nan za ka yi duk wani abu da za ka yi, cajin ka yana 100. Wani abin da kuke gani, iya kai mai Android ne za ka iya yi, wanda mai iPhone ba zai iya yin shi ba. To a taƙaice, ko da a ce ka goge setting ne daga minimizing, ba zai sauka ba sai ka je ka cire. Ko me za ka yi, ba zai sauka ba sai sanda ka je ka cire shi. To idan za ka cire, za ka dawo setting ne again, za ka koma system, gashi can shine a can ƙasa kenan. Kana zuwa system, sai ka nemi ina developer option yake, sai ka shiga developer option. Daga nan za ka nemo system UI demo mode, ga shi nan. Idan ka zo system UI demo mode, wannan switch da ka kunna za ka sake rufe shi. Kana rufe shi, ga nan cajin ka ya dawo inda yake. To 'yan uwa, fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma don Allah dai wani tunatarwa, waɗanda ba su danna mana subscribe ba su daure su danna, kana kuma su danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun duk wani bidiyo namu da muka ɗora. Alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode.